Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Kinga, da Allah, Humaira, kin dai san ban da alaka da yarinyar nan. I don't know why yau da safen nan na ga ƙawarki na rage mata hanya, kin ce ina wani mu'amala da ita. Yau na je na siyo miki abu yau kusan sati ɗaya, kin zo kin ce ina da mu'amala da mai shagon. For God's sake, yawo zan riga yi ne ina bin gari, ina bin 'yan mata? Saboda ban da aikin yi?
To an ka ba abun mamaki ba ne. Shi yasa kake aure saki. Ban yi wani mamaki ba. Shi yasa kake aure saki.
Ke, da Allah tsaya. Da Allah tsaya. Don't even go there. Kar ki kuskura ki ce za ki ci min mutunci. Don't even go there. Don't dare go there. Kar ki kuskura ki ce za ki ci min mutunci just because I've been simple for you to you. Ah, me haka ne? Komai sai ki riga complaining, ki riga blaming ɗina akan ina kula wancan, ina kula wancan. Shikenan kuma ni ban da aikin kenan sai kula kulan mata, kuma yanzu har ya kai ga kin fara mun gorin aure saki abin da wasu suke faɗa ma waje, a gidana ma za ki zo ki faɗa min wannan magana? To take note. Wallahi al'azimu wannan maganin ya fita daga bakinki. I will not tolerate wannan stupidity ki ce wai ina aure saki. Shi yasa nake kula kulan mata.
Oh, ci ma mutunci ma zan yi?
Kwarai da gaske.
Fine. Wannan rigar gata. In ka ga dama ka maida mata ta baka kuɗin ka. In ba ga dama ba ka bar mata, dama maybe ma kyauta ta baka ban sani ba. Duk hukuncin da ka ɗauka matsalar ka ce kayi abin da kake so, ni ma kuma zan yi abin da nake so. Baka isa ka ce mun in bari ba. Duk matan garin nan ka kula su.
Me ki damu ne yarinyar ne? Shikenan ni ba zan zo in samu zaman lafiya yanzu a cikin gidan nan ba. Kin canza gaba ɗaya. Umaira. Umaira. Wai, kina ji ina buga ƙofar nan ba ki buɗe ba?
Ba fa zan buɗe ba.
To amma ya muna magana ba mu gama ba haka kurum zaki zo ki shige ki wani rufe ƙofa. Ba na ce miki daina rufe ƙofar nan muna magana ba?
Wallahi ba zan buɗe ƙofar nan ba. Gara ma kai tafiyar ka ko ka kwana a falo ko ka koma can gurin ta ka je ka kwana, amma ba zan buɗe ba.
Wai me kike nufi? Ki tsaya mana ki saurare ni in miki bayani da ki min hukunci akan rashin sani.
Oh, in tsaya in saurare ka kai ta mun bayani akan ta, kai ta ban labari akan ta. Bana buƙata kuma ba zan buɗe ƙofa ba.
Yanzu kina ganin hakan abin da kike yi daidai ne ko?
Yayi kenan. Na rantse da Allah ba zan buɗe ƙofar nan ba. Ko kwana za ka yi a tsaye a gurin nan sai dai kai tsayawa, amma ba zan buɗe ba.
Yanzu ba za ki buɗe ki saurare ni ki ji abin da yake faruwa ba?
Yaya, na rantse da Allah ba zan buɗe ƙofar nan ba, ko a gurin za ka kwana ba zan buɗe ba.
Haka kika ce?
Eh, haka na faɗa.
Yanzu ina miki magana za ki banza da ni ko?
Kai ta yi, ka kwana a nan.
Wallahi ba zan buɗe ba.
Shikenan.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Ina jin ki Aisha. Ashe abin da ke gaya min gaskiya ne? Na hau, ni ma na hau na gani ai. Habawa, kwantar da hankalinki. Wai ni ce ma zai raina wa hankali. Ya ma nuna min bai san cewa shagonta ba ne ba. Haka ya ce min, ai shi ɗin ma gaya miki kace-kace muka yi da shi jiya. Wa, rufe ma ɗakin ne gaba ɗaya sai da ma na tabbatar baya nan sannan na fito. Kuma wasan ya ɓuya-ɓuya yanzu muka fara. Ya yi min ne don ya ɓata min rai, ni ma kuma dole in yi abin da zai ɓata mishi rai. Don sai na hau na bata amsa. Ya ma kin san halina. Wato mijina ji yayi sayayya a shagon ta har wani ɗorawa take har da tagging ɗina shine abin da ya ɓata min rai. Da ma ɗorawa kawai ta yi maybe ma ba zan sani ba, amma sai ta tagging ɗina ina hawa na gani. Na rantse da Allah yanzu ni ma zan rama. Ke yanzu ma aka fara ta ne rigima ba ma a san ranar daina ta ba. Idan wani ban haƙuri sai an jima. Haƙuri ca. Ke ma wai ki tsaya. Yawwa. Nabila, ban so in kula ki ba. To amma tun da kin tagging ɗina ba ni da option, dole sai na kula ki. Ban san cewa miji kike nema ba, da kin gaya min sai rufa miki asiri. In dan taimaka miki maybe ki shigo a ta biyu, ba wai mijina ya je ya sayayya a shagon ki sannan ki zo ki ɗora a TikTok sannan ki tagging ɗina dan in gani. Yayi, to amma kin san wani abu? Ba wani abin burgewa ba ne, domin da na san a shagon ki ya sai riga. Na rantse da Allah kallon jakar ledar da aka rigan ma ba zan kalla ba. Saboda shago ne wanda mun san ta yadda aka yi aka same shi. Ba wani abin alfahari, ba wani abin burgewa da haki ke dorawa. Yawon banzan ki da yawon iskanci a can kika ne samu wannan shagon. Kika samu kuɗi kika buɗe shago. A yawon banza da yawon wofi aka samu shagon. Abin burgewa ne? Gaya miki wani abu? Wannan ya zama last time da zama irin wannan zai ƙara shiga tsakanina da ke. Mijina ya je ya yi siya a shagon ki, me ya faru? Babu ruwan ki, kar ki ƙara tagging ɗina abu. Kar ki ƙara ɗora wani abu. Ki tagging ɗina, wannan matsalar ki ce ki ta shafa ba ta shafe ni ba. Kawai kar ki ƙara tagging ɗina shine magana na ƙarshe da zan gaya miki. Yawwa.
Ke ka dan miƙo to je.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam inna.
Ka shigo ashe.
Na shigo wallahi inna ta.
To san da zuwa.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau, ya can gidan naka, ya iyali?
Alhamdulillah, alhamdulillah, sabo sabon sanyi.
Gashi kan ana fama da shi.
A ai an fara sanyi.
Abba bari kai dai.
Mu kana fa shekaran jiya ina jin sai kusan haƙura ne da fitan ma. Kin san hazo da ga sanyi.
Allah saboda sanyi.
Gashin ka shiga garin babu kowa shiru.
To me za a fito a yi, kowa ya shige cikin gida.
Wallahi, wallahi. Ai
Yanzu ka ga kwana biyu nan ni kaina mura nake ta fama da shi, abinda yasa ban gaya maka ba, in na gaya maka na san ka zaka kamo hanya baka tace baka shirya baka to shi yasa ne shiru.
subhanallah. Eh, gaskiya ne. A dole, dole.
To mura ce gidan kowa da akwai da zazzaɓin nan.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wallahi tallahi wallahi.
Ai tunda aka samu hutun Kirsimetin nan to dama da matsala.
Eh to a gani.
Sai na ce to ya kamata in shigo, in zo akwai ɗan maganganu da nake son mu yi.
Subhanallah. To lafiya dai Sule, menene wannan?
To, inna lafiya ba lafiya ba.
Subhanallah.
Wannan yarinyar wato abubuwan da ta saba yi ba ta daina yin sa ba.
A'a.
Dan akasi aka samu, akwai wata ƙawarta da suka dan samu matsala akan wadda kika je har kika same mu ɗin nan a gida. Dan matsala suka samu akan wannan rigimar nasu da TikTok. To, yarinyar ni na wani abu ne da ya fito kwanan nan inna na social media ɗin nan da 'yan matan nan ke amfani da shi.
Wani menene TikTok ɗin ne masa?
Wallahi dai masifan nan ni ana ta cewa dujal zai zo inna da ido ɗaya. Ni ina ganin ai TikTok ɗin nan shine dujal mai ido ɗaya.
Kai wannan ti menene Allah ya tsare mu da shi.
TikTok. Amin ya rabbi. To suka je suka samu matsalar su, ni ban san sun samu ba.
A'a.
Na fito yau kwana 4 ko 5 kenan, na ga ana sai da irin dogon rigan nan. Nace to bari in siyo mata, na ga yayi kyau.
Eh. Kai mai mata.
Eh, daga siyowa na kai mata. Ƙarshe koya aka yi ina maganan ya fito, na dawo gida sai ce min ta yi jiya, shekaran jiya kai, wai ina na siyo? Na ce mata a wajen wata na siyo, ta ce mata san ki ƙauri ki ce. Sai kama ta yi, ai ka san ta dama, sai biye biye kake yi. Eh, shi yasa dama ake ce wai kana aure sake. Ni yarinya na ta kallon ta ce wai ina aure sake.
Lalle wannan wuyan ta ya kauri. Ina jin ka.
Bayan wannan da muka samu matsala inna kawai sai ta fice ta tafi ɗaki. Ina ta kiranta ta je ta rufe ƙofa. Da na je sai ta yi abin da ta yi kwanakin baya, ta rufe ƙofa ta ki buɗewa, ba magana duniya da ban mata ba yarinyar nan, ta ki buɗe ƙofa.
To wai Sule, abincin gida da aikace-aikacen gida kuma ya ake shikenan?
Tun dai jiya da ta rufe ƙofar nan, na fita na je na siya abinci da yamma na ci, da safe ma da zan kan in taho nan na je na ci breakfast a nan, na ci na rana kafin in taho nan Zaria.
To wallahi Sule, bari in gaya maka lokaci yayi. Lokaci yayi da zaka tsaya da kafafunka. Ka zama magidanci sosai, ka zama mai gida. Yanzu kai babban mutum ne, ba ƙaramin mutum ba ne. Shi yasa kullum nake gaya maka zama da mace ɗaya a yanzu. In dai mutum yana da halin da zai aure, yana da sukuni, to kai ya zauna da mace ɗaya yayi biyu zuwa uku ma. Saboda wannan shegantaka ba za a yi shi ba in kana da mace biyu zuwa uku. Yanzu inda matanka biyu ne, ya za a yi a ce ka rasa abincin? In baka samu a nan ba za ka je ka ci a can, sai ka je gidan sai da abinci? Eh? Ni na shaida ka a ko ina, ba dan kana ɗana ba, abinci babu ne kaɗai a cikin gidanka babu. Amma duk wani abinci akwai shi. Ka zama babban mutum kamar ka magidanci, sai ka tafi ka sai abinci a wani wuri, wa matarka tana wani zancen banza a waya. Eh? Ba za ta girka maka abinci ba? To gaskiya ka san abin da kake ciki da sake, ka sake sabon lale. Ka yi kanka karatun ta nutsu. Ka je ka zauna kai shawara da zuciyarka, ka shirya abin da za ka shirya, ka yi abin da za ka yi. Yanzu lokaci ya yi da ya kamata ka tsaya ka zama babba. Ba komai ne sai ka sa a gaba an maka ba. Ni yanzu ka banni zuwa gobe, ni na san me zan yi.
To shi kenan.
Eh, ba a nan garin za ka kwana ba?
Zan kwana.
To shikenan, alhamdulillah. Ka banni na san me zan yi. Ka ga nan maƙocin mu nan namu, Alhaji Abdullahi, babban ɗansa da ka sani, Musa, Allah ya mishi rasuwa.
Eh. Musa. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa ina ilaihi raji'una. Ya rasu ya bar 'ya'ya biyar, ina gama ko har da ciki ne, wallahi Allah ya masa rai.
Wancan lokacin fa da na zo mun tsaya a bakin titi muka hira da shi. Har yake ce mun kwana biyu na ki shigowa, na ce masa wallahi aiki ne.
Ai ko ta rasu, ya rasu.
Allahu akbar.
Ai ka shiga kai musu gaisuwa, haka dan zauna musu ma zaman makoki, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yauwa, tunda gobe za ka tafi. Me kake so a girka maka a gidan innan naka?
Ai ina
Faɗi ana so.
shinkafa da wake.
Ai da amma na san gurin za a zo.
Eh, a sa min salat ni an gama mun komai ina.
To an gama insha Allah za a yi maka, da kaina zan girka maka.
Eh, bari zan je in dan shiga in gaishe su tunda yanzu ƙarfe kusan 4:30 kin ga ba sai na bari musu ta'aziya.
To, ba laifi.
Na ga dan mutane na ɗauka ko biki ake yi.
To ba laifi. Shi ne Musa, bawan Allah, mutumin kirki, yaron kirki.
Allahu akbar.
Wallahi wani lokaci yakan shigo ya gashe ni ya tambaye ka, in ce wai kai ku rinka waya mana kai da mutumin naka.
Allah sarki.
Wallahi.
Wallahi muna magana da shi sosai, in na shigo muna haɗuwa da shi a bakin titi tunda kin ga nan majalisar su take inda suke zama.
Kwarai, ƙwarai, eh sosai, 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 sosai.
In dai ya ganni sai ya taso. Allah ya ji kansa da rahama. Bari in je in musu ta'aziya.
Amin, amin. To ba laifi.
Musu wannan.
To da kyau.
Eh, na shinkafa da waken nan fa. A ide shi.
A'a, ai
Ina zuwa yanzu zan zo in wannan.
an gama ɗan nan.
Yawwa. Ai.
Mata wannan yarinyar haka take.
Titi.
Mata wannan yarinyar abin da ta tsoro da shi kenan. Oh Allah ka taimake ni akan Sule samu mace ta gari wacce ba zan riƙa jin korafin nan ban Allah yadda. Ba komai, bari in shiga ciki ne ma. In yi abin da zan yi.
Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok.
Na san an yi shirin komawa.
Na wallahi nan kuma.
Ya
Lafiya ƙalau. Ba gajiya. A lafiya ƙalau. A lafiya ƙalau.
kalli fuskarta da kyau ka gani.
Da ta yi ma kama.
Wallahi kamar na san fuskan nan, amma na manta a inda na san shi inna.
To ɗan yar gidan ƙanina ne Lawan na Legas.
Wai Baba Lawan?
Eh.
Haba, ni da na ga fuskan, ashe fuskar Baba Lawan nake gani a fuskarta.
Yawwa. Tun da Allah ya sa ya rasu suke zaune a Legas.
Eh,
To sai kwanan nan aka rinka cewa ya kamata su dawo gida kuma.
gaskiya ne.
Tun da daman shi kasuwanci ne kai shi, to kuma yanzu ba shi.
Gaskiya ne.
Sai iyalinsa sun riga sun zama 'yan ƙasa a can.
Gaskiya ne.
To yanzu attabin da ake musamman su mazan sun riga suna ganin su zamansu a can ya fiye musu.
Ai,
Suna wannan, to nace in ma su mazan za su zauna su dai 'ya'ya matan a dawo da sunan.
su dawo. Gaskiya ne.
Tun daga gida akwai gida nan kuma katon gida ne ni ma nake da shi, wasu ma sa iya zaman su a nan. To shine aka fara turo min wannan, na ce to wai ta zo ta zauna da ni kaɗai ce ta rinka tattaya na abubuwa da sauransu.
Gaskiya ne.
To sai gashi ka zo da matsalolinka. To tun jiya dama na yanke hukunci a raina da ma kake wannan magana, na ce bari in ƙyale ka sai ka zo za ka tafi. To yanzu gata. Ka dai san mareniya ce, kuma ƴar uwarka ce.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kuma yarinyar nan ga aiki ba abin da ba za ta yi maka na gida ba. Dahuwar abinci kala-kala musamman irin nasu na can ma na Yarba, ta sakwara ne, amala ne, ba abin da bata iya ba, miyoyi kala-kala.
Ah, wai.
Kana ganin ta haka. Saboda haka matarka ta sha kuruminta, in ta ga dama ta kulle ƙofa ta je ta yi mai tikta ike ko menene, ta daɗe bata yi ba.
TikTok.
Ita ma yunwa kanta in ta ishe ta ta fito ta ci abinci. Ga ta za ka je ka bata ɗaki ta zauna, da safe kan ka tashi ta gama komai na gidan, abinci dai ka tara a tebur abin karin ku.
To. To shi kenan.
Mareniya ce, kai ma ka samu ladan riƙe mareniya. Eh.
To shi kenan. Da dama inna na ce tunda abin haka ne ba yau za mu tafi ba, bari sai in Allah ya yarda in na je gida sai mu zauna da ita Humairar mu faɗa mata saboda hakki.
Ka buɗe murya sosai, ai da mutum da ji kana ƙasa ƙasa da murya ka ba gaskiya zaka shirya ba. Yanzu har kai da gidan naka ni ka zo ka ga damuwarka da ta dame ka in baka yarinyar da za ta share maka hawa ta dinka girka muku abinci, sai ka ce sai ka kira mata, sai ka je ka gaya matarka sannan ka zo ka tafi da ita. To in ka je ta ce bata yadda ba fa, shikenan maganar mu ya sha ruwa mai shiru in ta ki yadda.
A'a ba haka.
Ah, magana ina shikenan ka share tunda yanzu ka fi son tsoron wancan fiye da ni inna. Ko me?
A'a ba haka nake nufi ba saboda wai hakki in aka faɗa mata.
To me kake nufi? Ka buɗe murya sosai, ai da mutum da ji kana ƙasa ƙasa da murya ka ba gaskiya zaka shirya ba. Yanzu har kai da gidan naka ni ka zo ka ga damuwarka da ta dame ka in baka yarinyar da za ta share maka hawa ta dinka girka muku abinci, sai ka ce sai ka kira mata, sai ka je ka gaya matarka sannan ka zo ka tafi da ita. To in ka je ta ce bata yadda ba fa, shikenan maganar mu ya sha ruwa mai shiru in ta ki yadda.
A'a ba haka.
Ah, magana ina shikenan ka share tunda yanzu ka fi son tsoron wancan fiye da ni inna. Dama tun da na ga kayi ƙasa ƙasa da muri da fuskar ka kame da shi irin na marayu na mara gaskiya, na sa abin da zaka ce kenan. Kai Sule shi zaka zama jajirtacce ne. Ita ta san hakkin naka take barinka da yunwa da kishirwa sai ka tafi gidan sai da abinci ka sai abinci ka ci. Ta san da wannan? Wannan fa ƴar uwarka ce, jininka ce, abinci kawai za ta rinka dafa maka, ba wani abu za ta yi ba. Sule da ita zaka tafi yanzu. Idan ya so idan kun je ita ta koro min ita, ko kuma kai saboda tsoronta. Idan ya bacci a ƙofar gida ya ce ki tsaya sai ya shiga ya fito tukuna, za ku shiga cikin gidan, ki samu waya ko ta mutane ce zan baki namba ki bugo min.
Shikenan bari zan je wajen mota in yi womin sai ta fito ta biyo ni.
Yanzu kuwa ha duba abin da kake kawai saboda baka gaya matarka ba kake wannan laƙwai-laƙwai, ka zama kamar baka da laka a jiki Sule.
Sai ta ɗauko kayanta.
Da yanzu nan kuwa na ga duk ga yanayin ka na ya canza, ka zama wani iri.
In sassa mata abinci.
To zo ka zauna ka kira ta a gabana in ji. Sai ta ba mu izini sannan sai ka tafi da yarinyar. Yau na ga duniya da uwarta. Tashi mu je mu tafi in baki kaya, ku je ku tafi ba haka ba. A Sule yaushe mata suka mai da shi wani sakarai ne. Ina ga tun aikin da mata suka yi mishi na da sun riga sun mayar min da ɗata lasuru, sai na sake dagewa.
Amaryar TikTok, barwanta da haƙƙin aure. Amaryar TikTok, barwanta da haƙƙin mijinta. Amaryar TikTok, barwanta da haƙƙin Allah. Amaryar TikTok, komai za ta yi sha don al'umma ne. Ko kwalliya za ta yi sha don al'umma ne. Kuɗin kiyin za ta yi sha don al'umma ne. Ba ta jin tsoron Allah, Ba ta jin tsoron mijinta, ba ta jin kunyar dangi, ba ta jin kunyar kanta. Ƙawayenta fitinannu ne, abokan fitinannu ne. Ga kaidi, ga shirri, lamarin halin TikTok. Ga ƙarya 'yan TikTok, ga mata duka 'yan TikTok, hadda samari 'yan TikTok. Amaryar TikTok, ke ce amaryar TikTok. Amarya, amaryar TikTok, amaryar TikTok, amaryar TikTok. Oh. Amaryar TikTok, barwanta da haƙƙin aure. Amaryar TikTok, barwanta da haƙƙin mijinta. Amaryar